Kwamitin gwamnonin Najeriya sun ce ba za su iya biyan naira 60,000 a matsayin matsakaicin albashi ba. Kazalika, shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ƙara naira 2,000 akan wannan naira 60,000 da suka ce ba za su iya biya ba. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta rage burinta daga naira 494,000 zuwa naira 250,000. Duk a lokaci guda, gwamnatin shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ta kashe zunzurutun kuɗi har naira biliyan 21 wajen gyaran gidan mataimakin shugaban ƙasa a Abuja. Farashin dala zuwa naira ya haura naira 1,400. Farashin buhun shinkafa a gwamnati ya haura naira 100,000. Ninkin matsakaicin albashi na ƙasa har sau uku da ɗan kaɗan. Farashin litar guda ta man fetur naira 800, a wasu wuraren ma har naira 1,000. Kuma kare haƙoƙin tattalin arziki ta ƙasa SERAP ta ɗauki matakin shari'a kan gwamnatin Alhaji Bola Ahmed Tinubu, inda ta buƙaci a bata cikakken rahoto akan kashe-kashen kuɗaɗen da ake yi. Sannan ta buƙaci a bata cikakken bayani akan basussukan da tsofaffin shugabannin ƙasa suka ciwo, tun daga kan Olusegun Obasanjo har zuwa kan Baba na Daura. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC, ta zage damtse tuƙuru wajen kama matasa masu damfarar yanar gizo da aka fi sani da Yahoo Boys. A jiya kawai an kama guda 127 a jihar Ondo, 15 a Abuja. Manyan kamfanonin man fetur na Najeriya sun koka akan yadda ake sata ɗanyen mai ta bututu, sun ce hakan ya yi tasiri akan rashin samar da isasshen ɗanyen mai ga matatan cikin gida. Iya wannan kenan. Hakika ana cakwakiya a Najeriya. A nan sai dai mu ce
Aha, to alhamdulillah. Ma ba sai da Allah ba, ai yunwa cikin su ta gaya musu ko.